Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 13. In dai maganar haya ne ma kar yayi, domin Alhaji Sule bai da mutunci ko kaɗan. A'a, karka ce haka Malam Musa, bari na ɗauko wayar. Kamin ya sake cewa wani abu ta juya da sauri ta koma cikin gidan, da ɗauko wayarta ta miƙa masa. Saka masa nambar a nan. Bai karɓi wayar ba, ya ciro tasa waya ya karanta mata nambar ta saka a wayarta. Idan ya zo zan faɗa masa, sai na bashi nambar. To yayi, na gode. Ta rufe gidan tana murmushi, ta dawo falonta tana ƙoƙarin saving nambar. Ba Alhaji Sule kake ba, ko Alhaji Lula kake sai na ci ubanka. Talauci ya matsa mana shine kai kuma zaka kunno mana wata wutar? Dan kana da wannan shegen tsohon gida? Ta faɗa tana kwafa. Faruk. Ya lalaba aljihunsa ya ciro ₦100 da ta rage masa ya miƙa wa Aisha. Je ki siyo koko ku sha. Aisha ta sa hannu biyu ta karɓa. Yaya wallahi jiya mama ba ta yi bacci ba, yanzu ma jikinta zafi yake. A jiya zuciya ya sauke, jarabawa ce, ga rashin kuɗi, ga rashin mata ta gari, ga rashin lafiya. Alhamdulillah. Ya faɗa yana kallon mahaifiyar tasa da ke lulluɓe bata ma san ya zo ba. Sai ya ƙarasa kusa da ita, ya yaye mayafin da ta lulluɓa da shi. Ya taɓa jikin nata sai ya ji shi da zafi sosai. Miƙewa ya tsaye ya fito daga ɗakin, cikin wani irin yanayi na rashin jin daɗi. Ya sa hannunsa a aljihu ya ciro wayarsa ya riƙe a hannu yana kallo. Ya san ko ya sayar da ita ma kuɗin ba zai isa ya kai mama asibiti ba. Jinginar da ya bayar da ita ma da kyar ya samu ya biya mutumin ya karɓo ta. Bakin ƙofar ɗakin ya zauna ya dafe kansa, yana mamakin lamarinsa. Wani lokacin shi kansa abubuwa suna ɗaure masa kai. Ga karatu ya yi kuma ya fito da kwali mai kyau, amma aiki ya gagare shi. Wanda suka yi karatu tare wasu duk sun samu aiki har sun bar ƙasa, wasu ko suna Abuja, wasu kuma a manyan mukaman gwamnati, wasu a manyan bankuna da kamfani, amma shi ya ƙare a shagon aski. Shi ma da kyar ya samu wani kawunsa ya buɗe masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya furta yana ɗago kansa, ya shiga kwantar ɗinsa, ya nemo namba abokinsa kuma amininsa Nura. Wayar bata daɗe tana ringin ba Nura ya ɗauka. Hello Faruk, na'am Nura ya gida? Lafiya ƙalau, kwana da yawa. Sai godiya. Ina su Sakina? Lafiya ƙalau. Wallahi Nura ina cikin matsala. Subhanallahi, me ya faru? Abubuwa da yawa. Yanzu dai wanda ya fi damuna shine rashin lafiyar mahaifiyata. Kuɗi nake so rance idan zan samu na kai ta asibiti. Kash, wallahi Faruk yau da 500 na tashi, na ba su su karya a gida. Ka san abu ga ma'aikaci, idan ba albashi aka yi ba, ba mu da kuɗi. Kuma ga albashin na jihar Zamfara sai a hankali, an ƙi a gyara mana. Ga kayan masarufi sai tashi suke. Abin da zaka siya 20,000 yanzu sai ka sa 40,000 sannan zaka siye shi. Ga albashin ba shi da wani auki. Haka ne, Allah ya sawaƙe. Amin. Amma da zaka iya da ka je gidan Alhaji Mu'azu Shinkafi. An ce suna da foundation na taimakon marayu da mabukata. Amma idan baka jin kunya. Ka san wasu ba sa son zuwa irin abu na neman taimako. Haba Nura, ina zancen kunya ga mai nema. Suna nuna mutum a TV ne? A'a, babu wanda ma zai san an maka. Amma an ce dattijon yana taimako sosai gaskiya. Ban san yadda ake bi ba, amma dai idan ka je can gidan nasa, ba sa rasa taimakon da za su baka ba. Har aure yana yi wa marayu ya yi musu komai. Ai ban sani ba, ina dai ji ana ta faɗarsa, tsohon ministan kuɗi ko? Ban san yana taimakon nan ba wallahi, amma zan je yanzu insha Allah, na gode sosai. To Allah ya sa a dace, Allah ya bata lafiya. An jima zan shigo in duba ta insha Allah. Ok, ya sauke waya daga kunnensa ya miƙe tsaye da sauri. Sai a lokacin ya tuna bai ma tambayi unguwar da yake ba. Hakan ya sa ya sake kiran nambar Nura. Baka faɗa min sunan unguwar ba. Shinkafi Road. Kana shiga unguwar ka ce gidan Alhaji Mu'azu Shinkafi kake nema, za a nuna maka. Ok. Ya sa wayar a aljihu, bai koma gida ba ya nufi titi. Da ƙafa ya taka tun daga gadar Baga har unguwar Shinkafi Road. Akwai tazara, amma aka yi ta cin ƙasa saboda babu ko naira a aljihunsa. Kamin ya ƙarasa shiga kwatas ɗin wayarsa ta yi ringin. Yana ciro wayar ya duba, a take gabansa ya faɗi ganin lambar Malam Musa Dillali. Haka nan dai ya daure ya ɗauka. Hello? Hello Faruku? Haka ake daga karɓar namba sai ka sa matarka ta ciwo mutum mutunci? Tsayawa ya daga tafiya da yake fuskarsa da mamaki. Wani mutum kuma? A nan Malam Musa ya faɗa masa yadda suka yi da Baturiya ɗazu, sannan ya ɗora da abin da mai gidan nasa ya faɗa masa. Wataƙila kiransa ta ci masa mutunci, yanzu ya kira ni yana ta masifa.
Wai wata ta kira shi baturiya ta zage shi, don haka ya ba ku nan da zuwa gobe ku tashi ku bar masa gidansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam, ban san matata za ta iya haka ba, kuma wallahi ban ce zan karɓi nambarsa ba. To yanzu dai sai ku san abin yi. Baturiya ko Balarabiya ta ja muku. Malam Musa na faɗin haka ya kashe wayarsa. Faruku ya dafe kansa. Na shiga uku. Wai me ke damun Rafi'a ne? Ta sake janyo mana wata fitinar kuma. Ina ruwanta da mai gida? Wani irin ƙololan baƙin ciki ne ya taso masa. Sai ya ji kamar ya rintsa idanunsa ya buɗe ya gan shi a kabari ya huta. Yana fama da wasu matsalolin, yanzu kuma ta ɓallo masa wani. Wallahi yau sai na miki mugun duka Rafi'a. Sai kin dawo hayyacinki. In ma baki da hankali yau sai kin yi shi. Ya faɗa rai a ɓace, dan duk abin da take masa na ɓacin rai bata taɓa masa irin wannan ba. Domin bai san ina zai je ba idan har ya bar gidan. Haka ne ya ci gaba da tafiya ransa a ɓace. Da tambaya aka nuna masa ƙofar gidan Alhaji Ma'azu Shinkafi. Gate ɗin gidan kaɗai abin kallo ne, balle kuma farin ginin da aka ƙawata shi da farin fenti, ga shuke-shuken itatuwa da fulawoyi. Idan ka ɗaga kanka kuma, sai ka hango gidan sama daga can cikin gidan, an ƙawata ko ina da gilasai, komai a tsare kamar ba za a mutu ba. Faruk ya girgiza kai. Allah manya sha'u. Ka baiwa bawa ba don kana son shi ba, kuma ka hana bawa ba don baka son shi ba. Allah ka ba mu arzikin mu na halal. Yanzu nan gidan mutum ɗaya ne? Ya faɗa yana mamakin tarin dukiyar da ke gidan. Sai ya ƙarasa bakin gate ɗin yana kallon security camera ɗin da aka makala a lungun dama, sannan ya ƙwanƙwasa ƙofar gate ɗin. Ba daɗewa wani police ya buɗe masa yana sanye da uniform ɗinsa. Malam, lafiya? Faruk ya miƙa masa hannu suka gaisa cikin mutunci. Da Allah ina son ganin mai gidan nan ne, matsala ce da ni. To ganin mai gidan a yanzu ai sai an jira domin bai fito ba. Idan za ka iya jira a nan waje to, in ya fito sai ka tare shi da matsalarka. Duk dai da baya son ana yi masa hakan, amma kar ka nuna masa na san da zuwanka. Ba matsala, na gode sosai. Faruk ya nemi gurin zama ya zauna a nan kusa da gate ɗin. Shi kuma polis ɗin ya koma cikin gidan ya mai da gate ɗin ya rufe. Bai minti 30 da zama ba aka sake buɗe gate ɗin. Sai dai wannan karan gate ɗin gaba ɗaya aka buɗe. Ganin mota za ta fito ya sa ya saurin miƙewa tsaye, a zatansa mai gidan ne. Sai ya nufi motar da sauri. Ganin ya nufo ta ya sa ta tsaya, ta sauke gilashin mota tana kallonsa. Ya akai? Dama na ɗauka mai gidan ne, shi nake son gani. Saboda me kake son ganinsa? Ta tambaya tana ƙare masa kallo daga sama zuwa ƙasa. Taimako nake nema. Hannu ta sa ta cire gilashin idonta. Ok, idan ana neman taimako sai a zo har gidan mutum a takura masa? Baka san yadda zaka bi ta foundation ba ne? Ba ma taimako a gida, sai ta ƙarƙashin ƙungiya. Ka je can ka samu ƙungiya, kar ka sake zuwa nan. Talauci ba hauka ba ne. Haka ma arziki ba hauka ba ne malama. Kar ki nemi ki faɗa min maganar banza saboda na zo nema a gidanku. Ni ba wulaƙantacce ba ne. Really? Ta buɗe mota ta fito tana watsa masa wani ɗan banzan kallo. Dube ka, ka zo nema a gidanmu kuma kana cewa kai ba wulaƙantacce ba ne. To waye kai? Kai ka ma isa ka zo nema gidanmu kuma ka faɗa min maganar banza? Maganar banza ana furta ta ne a lokacin banza kuma ga mutumin banza irinki. Ni? Ta nuna kanta. Faruk ya ɗaga mata kai cikin ɓacin rai. Dama bai gama wankewa daga na matarsa ba, ita kuma tana nema ta ƙara masa wani. Ta ɗaga hannu za ta mare shi, sai ya riƙe hannun nata da mugun ƙarfi ya jefar da shi gefe. Kika kuskura kika kai hannunki fuskata sai na illata ki. Dan ina neman taimakon ku ba shi zai baki damar ki wulaƙanta ni ba. Bata sake cewa komai ba, ta juya da sauri ta isa gurin gate ɗin ta buga da ƙarfi. Dama polis ɗin ya rufe gate ɗin lokacin da ya buɗe mata ta fita. Da sauri ya buɗe, sai ta nuna masa Faruk. Ku riƙe min mutumin can. Da sauri ya fito shi da wasu polis ɗin guda biyu suka nufi inda Faruk yake tsaye suka riƙe shi. Ita kuma ta nufi cikin gida da saurinta kamar za ta tashi sama. Talba da ke ƙoƙarin tashi motarsa yana kallon ta ta danna ƙararrawar ƙofa. Bai kula ta bai ja motarsa zuwa gate, ya danna horn. Sai ɗaya polis ɗin ya dawo ya buɗe masa gate ɗin. Ganin suna riƙe da Faruk ga kuma motar Laila da ke buɗe a kunne, ya sa shi ya tsaya ya sauke gilashin motarsa. Lafiya? Wallahi ba mu san abin da ya faru ba. Hajiya Laila ce ta ce wai mu riƙe shi. Talba ya kalli Faruk daga sama har ƙasa. Bai masa kama da 'yan ta'adda ba, kuma ya san halin 'yar uwarsa. Mafi akasari faɗan da take da mutane ita ce ba ta da gaskiya. Hakan ya sa shi tambayar Faruk da ke ƙoƙarin fusge kanshi daga riƙon da polis ɗin suka masa. Malam, lafiya? Lafiya ce za ta sa ka ga polis ya riƙe ni? Dama idan za ku taimaki mutum sai kun wulaƙanta shi? Faruk ya faɗa cikin fusata. Hakan ya sa Talba ya buɗe motarsa ya fito ya nufo inda suke tsaye. Ku sake shi, ya faɗa a polis ɗin. Sai suka saki Faruk. Talba ya sa hannunsa a aljihu yana kallon Faruk. Bari na faɗa maka wani abu. Ba a min tsawa, kuma ba a faɗa min baƙar magana. Amma na maka uzuri saboda na fahimci kana cikin buƙatar taimako. Sannan ba na son na yi wa mutum wani abu ta dalilin taimako. Da a ce a hanya na haɗu da kai, Da zan iya maka cin mutunci fiye da kima. Yanzu gaya min me ya faru. Kalaman da Talba ya sa Faruk ya sassauta wa zuciyarsa, domin ya fahimci ba faɗa Talba yake son yi da shi ba. Idan ma sun yi faɗan ba riba zai ci ba. Cikin ɓacin rai Faruk ya faɗa Talba abin da ya faru, sai Talba ya girgiza kai, ya limshe idonsa ya buɗe. Ba dan baya iya ba wa kowa haƙuri ba, da sai ya ba wa Faruk haƙuri, domin ya fahimci halin da yake ciki. Ka manta da abin da ta yi maka. Yanzu faɗa min, wani irin taimako kake so? Mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Faruk ya faɗa, domin yana jin shine kawai abin da zai iya faɗa a halin yanzu, kasancewar shi ya fi damunsa. Talba ya juya ya koma cikin motarsa, ya buɗe ya shiga ciki ya zauna. Ya ɗauko wani ɗan ƙaramin diary ya rubutu a kai, sannan ya buɗe wani guri a cikin motar ya ɗauko 100,000 ya fito ya nufo Faruk. Ga wannan, Allah ya bata lafiya. Sannan idan kana neman taimako a foundation ɗin mahaifina, ka tuntuɓi wannan namba. Su za su tantance komai su sanar mana. Ya miƙa masa nambar bayan ya bashi kuɗin. Faruk ya sa hannu biyu ya karɓa cikin jin daɗi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura. Talba bai ce masa komai ba balle har ya amsa da amin, sai ya juya ya nufi motarsa. Yana ƙoƙarin shiga ya ji ɗaya polis ɗin yana faɗin, Hajiya ta ce fa a riƙe shi, ku riƙe shi. Sai ya juyo ya kalli polis ɗin, hakan yasa suka fasa riƙe Faruk. Hajiya Babba ba Laila ba, ita ta kira ni yanzu. Da kai Talba ya ma Faruk alama da ya wuce, sannan ya shiga motarsa ya danna hon, suka sake buɗe masa gate ɗin ya riba sai koma cikin gidan. A harabar shiga gidan ya faka motarsa, sannan ya fito ya nufi falon. Kamin ya ƙarasa sabuwar mai aikin momi ta buɗe masa ƙofa da sauri, da alama fitowa za ta yi. Yau ranka ya daɗe, Hajiya ce ta ce na kira ka. Shiga ya cikin falon hannayensa zuba a cikin aljihu, sai ƙamshin turare yake zubawa. Tsaye ya samu momi, Laila na gefenta. Ɗaya mai aikin momi Zulai kuma tana tsaye nesa da su, domin wannan karan har masu aiki biyu momi ta ɗauka. Yana kallon ta ya saranta a ɓace yake, can kuma ya kalli Laila da ke hawaye, kamin ya kalli Kabir da ke zaune riƙe da waya yana kallon su. Talba, haka za mu zauna mutane suna ci mana mutunci kana goyon bayan su? Ta faɗa miki abin da ta yi masa? Bai dame ni ba, amma ko me ta yi masa ai bai kamata ya riƙe hannunta ba, har ya faɗa mata baƙar magana, alhalin shi ya zo nema a gidansu, har kuma kai ka bar shi ya tafi. Talba bai ce komai ba, har Mera ta shigo tare da polis ɗin da momi ta sa ta kira, dama shi da Talban ta ce ta kira. Yana shigowa momi ta nuna shi da yatsa. Wannan ya zama karo na ƙarshe da wani zai zo ya takura mana a ƙofar gida. Kar ka sake barin kowa ya shigo mana ba tare da sanin mu ba. Idan makamancin hakan ya sake faruwa a bakin aikinka, ba wai a gidan nan kaɗai ba, ka daina aikin saka uniform ɗin police kenan har abada. Mark my words. A yi haƙuri ranki ya daɗe, insha Allahu zan kiyaye. Cewar polis ɗin sannan ya juya ya fita. Da ida Talba ya bi Mera da Zulai, alamar su fice daga falon, sai suka fice da saurinsu. Wannan abin ya yi yawa momi. Ya kike son Laila ta zama? Ba fa Amal ba ce. Ta ya Laila za ta rena yara masu tarbiyya idan tana irin wannan halayyar? Don wani ya zo nema daga abin da Allah ya wadata mu da shi sai ya zama abin wulakantawa? Sannan jiya da kike faɗa polis ɗin nan magana, kamar wanda ya wani babban laifi. To ya kake son na yi? Haka za mu yi ta zama Laila ba ta da ‘yanci a gidan nan? Haka za ka riƙa mata idan kun yi aure? Ka bar kowane kare da biri suna cin zarafinta? Shi ne jin daɗinka? Talba ya kalli Laila cikin yanayi na rashin jin daɗi. I wonder what kind of woman zan aura. Ina mamakin wace irin mace zan aura. Akwai ƙarancin tarbiyya a tare da ke. Ba zan iya ɗaukar wannan halin naki ba. Kina buƙatar ki canza rayuwa, Laila. Kai kake buƙatar ka canza rayuwa ba ni ba. Ta faɗa mishi kai tsaye sannan ta nufi sama. Momi ta ƙara nata. Kana faɗa min Laila ba ta da tarbiyya ko? Amma ka dole ne ka aure ta? Ko kuma kana so ka ci min fuska ne saboda ba ni na haife ka ba? Talba ya kalle ta da sauri, Kabir ma miƙewa ya tsaye, sai a lokacin ya sa bakinsa a maganar. Habba momi. Momi ta ɗaga masa hannu. Na san abin da yake nufi. Duk abin da kake kana yi ne saboda ba ni na haife ka ba. Kuma na sani, dama tsintacciyar mage ai bata taɓa zama mage ba. Amma kar ka manta, ni na rene ka. Ko da ka buɗe ido baka san mahaifiyarka ba ni ka sani. Na rene ka kamar uwa. So ko kana so ko baka so, ni ɗin uwarka ce. Kar ka manta da wannan. Tana kaiwa nan ta nufi sama. Ya bi ta da kallo, kalamanta na ratsa kowane lungu da saƙo na zuciyarsa. Laila ma da bata ƙarasa hayewa ba ta jiyo ta kalle shi, cikin yanayin da ke nuna bata ji daɗin kalaman momi ba, balle kuma Kabir, wanda ya tsaya kamar hoto yana kallon ɗan uwan nasa cikin yanayi na rashin jin daɗi. Juya ya Talbaye zai fice daga falon, sai Laila ta sako da sauri za ta bi bayansa. Kamar wadda ta tuna wani abu, sai kuma ta ja ta tsaya cikin yanayi na rashin jin daɗi. Yanzu aikin ji daɗi ko? Kabir ya tambaya yana gyara t-shirt ɗin jikinsa. Sai ta kalle shi cikin yanayin damuwa, domin har ga Allah ba ta son Talba ya shiga cikin damuwa. Duk kuwa da irin son da take yi na ya canza. Amma ba ta so a ce saboda ita momi ta masa wani abu na ɓacin rai, domin ba su saba haka ba. Wani irin daɗi kuma?
Kana jin kalaman da Momi ta faɗa masa? Eh, ai ke kika ja. Ke dai burinki kawai ki wulaƙanta mutane. Yana kaiwa nan shi ma ya nufi ƙofar fita daga falon cikin ɓacin rai. Duk irin rashin jituwar da suke samu da Talba, baya son wani abin ɓacin rai ko damuwa ya same shi. Kamar yadda Talba ma baya son ganin ɓacin ran Kabir ɗin. Sai dai dukkaninsu sun san cewa ba a komai na rayuwa suke shan inuwa ɗaya ba, musamman ma Talba da ya fi kowa girman kai a gidan. Juyawa ta yi ta hau sama ta nufi ɗakin Momi. Ko ƙwanƙwasa ba ta tsaya yi ba, ta tura ƙofar ta shiga kamar za ta fasa kuka. Haba Momi, wannan abin har ya kai ki faɗa Talba irin wannan magana? Momi da ke zaune a gaban madubi tana ƙoƙarin cire awarwaron hannunta, ta jiyo ta kalle ta da mamaki. Baki ji kalmar da yake jifa na da ita ba ne? Ba fa da ke yake ba, da ni yake. No, cewa ya baki da tarbiyya. Don haka kai tsaye na fahimci inda kalamansa suka dosa. Tun ba yau ba ai na lura da yadda ya canza, kamar mai son ya kishi da ni. Haba Momi, ya Talba zai yi kishi da ke? Eh mana, baki san wasu 'ya'yan suna tsanar iyayen da ba su suka haife su ba? Idan ba haka ba ai ba zai min kalaman banza ba. Ko ba kuma ai ni surukarsa ce. Momi yanzu zai ji babu daɗi wallahi, ransa zai ɓaci. Ransa ya daɗe bai ɓaci ba. Wannan wani irin so ne kike wa Talba haka? Shi fa baya son ki kamar yadda kike son shi. Kuma na ga ke ma ai kina ɓata masa rai. Eh, amma Momi ai wannan matsalar mu ce ta daban. Ni bai dame ni ba. Idan ke biki san zafin abin da ya faɗa ba ni na sani. Miƙewa ta tsaye cikin yanayin damuwa ta fice daga ɗakin, tana ta sake-sake a ranta. Shin ko ta kira ta bashi haƙuri akan abin da Momi ta yi, ko kuma ta ƙyale shi? Sai dai idan ta tuna cewar saboda ita komai ya faru, sai ta ji wani iri. Ɗakinta ta shiga ta ɗauki wayarta ta kira Madina, ta labarta mata abin da ya faru. Dama komai na duniya ba za ta iya ɓoye wa Madina ba, kuma duk yadda Momi ta kwaɓe ta akan kada ta faɗa, sai ta faɗa wa Madina. Amma Laila baki taɓa ɓata min rai irin yau ba. Wai me yasa kike barin zuciyarki tana aikata abin da Talba baya so? Ke biki san yadda zaki faranta masa rai ba? Haba Laila, ni kam da biki labarta min wannan abun ba, da ban shiga damuwa ba. Da yadda Madina take bata amsa kaɗai ya isa kanata da ita cewar Madinan ta fi ta shiga ɓacin rai. Ni ma fa ban ji daɗi ba, shi yasa ma na kira ki ko zan samu mafita. Mafitar me? Ni wallahi kin ɓata min rai. Ba na ma jin zan iya cin abinci yau, kin ɓata ran bawan Allah. Na sha faɗa miki haka rayuwarsa take, ki bi shi a haka mana. Sai ku samu zaman lafiya, amma kin gagara ɗaukar shawarata. Look Madina, na yadda a nan na yi laifi da na janyo aka faɗa masa magana mara daɗi, amma magana Allah ban ga laifin abin da na yi ba. Talba yana shiga min hanci da yawa fa. Yanzu na ji, idan kina son mu shirya da ke, ki je ki bashi haƙuri. Na bashi haƙuri fa, gaskiya ba zan iya ba. To me a ciki? Ke fa kika ja komai. Kuma ba akan abin da ya miki faɗa zaki ba da haƙuri ba, akan abin da Momi ta yi masa. Zan ga idan zai yiwu. Dan Allah ki min wannan alfarma. Tsakani da Allah ko kaɗan bana son na jiran Talba ya ɓaci. Mutumin ne yana son ki Laila, kin kasa ganewa ne. Kina raina yadda rayuwarsa take, yayin da mata da yawa suna can suna son sa a haka. Ki bi a hankali fa. Na ji, ta faɗa tana juya ido. Bata tsaya jiran abin da ƙawata ta za ta faɗa ba ta yanke wayar, ta wurgar da ita a saman gadonta, sannan ta faɗi kwance. Na ce ba, Baturiya ko ba Indiya, ta taro match da Faruk yau. Anya Laila za ta ga Annabi kuwa? Momi ta kyauta da kalaman da ta yi wa Talba saboda Laila? A'a, Madina, wannan irin haƙilo haka tusa da jini? Kai, abokan hira, wai ina Aminatunmu ne? Hodan, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.